Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Bobi kashi na huɗu. Wannan karon dariya Aisha ta saki sosai. Sai ka ce ba ita ne take kukan allura ba ɗazu. Sai da ta yi mai isanta ta ce, "Wallahi ni kaina ban san sanda na shiga hankalina ba. Gaskiya idanun mutumin nan ba su yi ba a rayuwa. Kawai kuna haɗa ido mutum ki ji kamar ya yi miki asiri." Bili ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shi yasa ni ko hanya ba na son haɗawa da shi, ballantana mu haɗa ido. Hantar ciki na ta zo tana kaɗawa." Kafin Aisha ta yi magana wayan ta ya ɗauki ringing. Ta ɗan tsayar da dariyanta sannan ta yi picking tare da faɗin, "My bestie." A ɗaya ɓangaren ya ce, "Bestie, ya jikin naki?" Ta ce, "Na samu sauƙi sosai, bestie." Ya ce, "To alhamdulillahi, wajen injection ɗin fa?" Sai da ta kalli Bili ta ga yadda take wani taɓa baki sannan ta ce, "Shi ma da sauƙi sosai." Bili ta ce, "Wai ita ba za ka tambayi yadda take ba?" Da sauri Bili ta ce, "Allah ya kiyaye, yaushe na faɗa miki haka? Me ma aka yi wani Sa'id da har zan damu dan bai tambaye ni ba? Ya daɗe bai ki tambaya na ba, wannan matsalar ku ce ba nawa ba." Aisha na jin Bili ta fara magana ta yi putting nata on speaker ta ce, "Bestie, kana jin mutuniyar taka ko?" Ya ce, "Ina ji, rabu da ita bestie, duk wannan maganganun da take yi ba su kai zuci ba. I know she is boiling inside saboda mai girma Sa'id bai tambayi ya Bilkisu take ba." Tun kafin ya rufe baki Bili ta sake faɗin, "Ni kam Allah ya yi min tsari da ganin wannan rana. Ku dai ku je can ku yi ta abinku, amma ba da Bilkisu ba." Aisha dai na zaune gefe tana sauraron su tana yi musu dariya. Ta kasa gane wannan 'yar tsama da ke tsakanin Bilkisu da Sa'id. Tun tale-tale tun farkon haɗuwar su ba sa jituwa sam, suna haɗuwa za su fara tsokanan juna sai ka ce mage da bera. Friendship ɗinsu kuma ba ƙaramin sake ƙarfi yake ba, duk da kasancewa kowa state ɗin shi daban, karatu ne kawai ya haɗa su a Kano, ba ƙaramin shakuwa suka yi da junansu ba. Shi Sa'id ɗan Kaduna ne, sunan shi Sa'id Muktar Makarfi, shekarun shi 25, yana karanta Basic Nursing a FCNM, duk da cewa sai da ya kammala BSc tukunna saboda sha'awar nursing profession ya yi joining FCNM, kuma sai Allah ya haɗa shi da su. Yanzu haka yana final year. Bili kuma asalinta jihar Bauchi. Bilkis Ibrahim Muqaddas shine sunanta. She is second year student of basic midwifery. Class ɗinsu ɗaya da Lamido, likewise hostel ɗinsu. Ita kuma Aisha Lamido shine cikakken complete sunanta. Suna kiranta da Lamido kasancewar almost kowa a school abin da yake kiranta da shi kenan. Mahaifinta Bafulatani ne, Alhaji Ahmad Adnan Lamido, shine present Deputy Controller General na Nigeria Customs Service, sannan shine ɗa na biyar cikin jerin 'ya'yan Lamido Gombe. Alhaji Muhammad Adnan Lamido. Mahaifiyarta kuma Maimunatu, ita ma asalin Bafulatanar Gombe ce. Yara uku gare su, Aisha ita ce babba, sai Asma'u da suke kira Husna, sai kuma Yusra da ta kasance 'yar auta. Shi kuma Hamma Najib cousin brother ɗinsu ne da mahaifinsu ya riƙe tun kafin a haifi Aisha, shi yasa suka saba da shi sosai, dan in ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa tunanin cousin ɗinsu ba ne. Wannan kenan. Bobby bai samu dawowa gida ba sai after magarib, haka kuwa ya shigo gidan rai a haɗe saboda tsabar gajiya da ya yi. Direba na shigowa ya samu wuri ya fakin sannan ya buɗe motan ya fito. Sai dai tun kafin ya zagaya ya buɗe mishi ƙofa, mai gadi ya zo ya buɗe yana ta faman mishi kirari sai ka ce wani sarki. Bobby bai iya ce mishi komai ba sai hannu da ya ɗaga mishi kafin ya nufi entrance. Tun daga compound ɗin gidan za ka gane mamallakin shi ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, duba da girma da kuma tsagwaron kyau da kuma tsaruwar gidan. Ƙatoton mansion ne da ya amsa sunansa mansion. Sai dai abu ɗaya da ya bani mamaki yanda na ga gidan shi kaɗai ne kaf girman layin nasu, ko maƙota ba su da shi, don sai ka yi tafiya mai nisa daga nan kafin ka fara hango gidajen mutane. Cikin raina na ce kilan mutanen gidan ba su son zama cikin mutane ne. Ga uban motoci zube cikin compound ɗin bila adadin, sai ka ce ba kuɗi ake sawa ake siya ba. Hatta plate number da ke jikin motocin nashi duk sunan shi ne a jiki, tun daga Bobi 1 2 3 har zuwa ba adadi. Dan ban samu damar irga adadin yawan motocin ba. Ajiyar zuciya na sauke ina jinjina bayo kuɗi da Allah ya yi masa at such young age. Sannan Na bi bayan shi zuwa cikin gidan. Bai samu kowa a central falo ba, sai TV da ke aiki, sai kuma sanyin AC da kamshin freshener da suka haɗu suka ba da wani sassanyen kamshi a ɗakin. Shi kanshi falon abin kallo ne. Bai tsaya wasting time ba, na ga ya nufi cikin wani corridor, suit ɗin shi rataye a shoulder ɗin shi. A naza falo na ga ya shiga, wannan karan dai akwai mutane a ciki. Ya ƙarasa ya zauna kusa da wadda kallo ɗaya na yi mata na gane mom ɗin shi ce. If you see yanda ya yi da face ɗin shi, zai baka dariya sosai. Ya lumshe ears ɗin shi tare da ɗora kan shi shoulder ɗinta, voice ɗin shi can ƙasa cikin ciki Ibo ya ce, "Mommy, I'm home." Mommy na shafa kan shi, fuskan ta ɗauke da white smile, ita ma da Ibo ɗin ta ce, "Welcome back, son. Akwai gajiyan aiki ko?" Ya ɗan yi pointing lip ɗin shi before saying, "Gajiya sosai, Mommy." Kawai Aunty Sumi ta ce lallai sai na je na duba mata yarinyar na. Kawai Aunty Sumi ta ce lallai sai na je na duba yarinyar friend ɗinta a hospital. Mommy ta ci gaba da shafa kanshi, ta mai da duban ta kan Aunty Sumi da ke zaune gefe tana aiki cikin system ɗinta, ta ce, "Gaskiya Sumi, ba ki kyauta min ba, haka nan ki wahal min da yaro." Aunty Sumi dariya ta sa sosai kafin ta ce, "Mommy, dan ya ga kina biye mishi ne fa yake wannan abu. Ko Sabir da yake dan auta baya wannan shagwaban da yake. You better grow up, wallahi wannan shagwaban babu inda zai kai ka." Ta karasa maganar referring to him. Sake pointing lips ɗin shi yayi ya ce, "Mommy, blackmail ɗina fa ta yi, wai idan ban je ba friend ɗinta will think bata isa da ni ba." Mommy na ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana, wata yarinyar da bata fi 16 years ba ta shigo falon da wani mugun gudu kamar wadda kura zaki ko zaki ya biyo ta. Ta tsallaka ta ɓoye bayan Mommy ba tare da ta lura da Bobby da har yanzu ke rungume jikinta ba. Cikin sauke numfashi ta ce, "Mommy, talk to Uncle Sam, please. Haka nan ya same ni a ɗaki na, wai na shiga mishi ɗaki na, na taɓa MacBook, kuma ni dai Allah ban taɓa mishi komai ba, ko hanyar ɗakin shi ma ban je ba." Tana rufe baki sai ga Sabir ɗin ya shigo falon, shi ma a sukwane yana ta kalle kallon inda zai hango ta. Ya fara cewa, "Mommy, kin ga Mimi kawai na ajiye abuna ta je ta taɓa min ko? Mommy, Allah ki yi mata magana, idan ba haka ba I will." Bobby bai bashi ya ƙarasa ba, ya daka mishi wani tsawon da hatta Mimi da ke ɓoye bayan Mommy bata san time ɗin da ta fito tana rarraba ido ba. Ya shiga bin su da wani mugun kallo gaba ɗayansu, aikuwa ba shiri duk suka yi ƙasa da idanunsu, domin babu mai ƙarfin zuciyar da zai iya jure wannan kallon da idanun Bobby ke bin su da shi. Lokaci ɗaya duk suka shiga taitayinsu, don ba ƙaramin tsoron shi suke ji ba. Haka zalika idanun shi ba ƙaramin ladabtar da su suke yi ba, musamman Mimi da duk ya zuba mata su sai ta ji kamar ta saki fitsari a wando saboda tsoro. Shi yasa duk gidan ba wanda suke tsoro kamar shi. Don haka don ko kaɗan baya saurara musu, saboda yadda kullum cikin rikici suke, yadda ka san Tom and Jerry. Kullum cikin wani rigima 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 or the other suke, duk kuwa da tazarar shekarun da ke tsakaninsu, aikin su kenan. Sai da ya gama bin su da matsiyacin kallo sannan ya ɗauke idanun shi kan Mimi, yana sake tamke fuska ya ce, "Me ya kai ki ɗakin shi? Ban ma hana ki zuwa ɗakin shi ba?" Jiki na rawa Mimi ta ce, "Ka hana, Uncle Bobby, amma wallahi ni dai ban je ɗakin shi ba. Ina cikin zama na fa kawai ya zo ya ce na shiga mishi ɗakin shi." Sai da ya bari ta gama tsaf sannan ya maida duban shi ga Sam, still fuska ɗaure, ya ce, "Kai, ya aka kasan ta shiga maka ɗaki?" Da sauri ya ce, "Uncle Bobby, na gama aiki cikin MacBook ɗina, ko saving ban yi ba, na tafi masjid, shine ina dawowa kawai na ga ta yi deleting." Yana rufe baki Mimi ta ce, "Uncle Bobby, I swear he's lying, ni ban taɓa mishi komai ba." Bata samu sararin ƙarasawa ba sakamakon wani kallo da Bobby ya shiga binta da shi. Yana pointing Sabir ya ce mata, "Menene ɗinki shi zaki ce yana ƙarya?" Da sauri ta girgiza mishi kai alaman a'a. Bobby ya ci gaba da faɗin, "Menene sunan shi?" Hawaye na cikowa idanta ta ce, "Uncle Sabir." Ya sake faɗin, "Who is he to you?" Hawayen da suka cika idanunta ta zuba kan fuskanta ta ce, "Is my uncle." Wani kallon Bobby ya ci gaba da binta da shi. Ba shiri ta sake cewa, "He is mother's brother." Bobby ya ce, "Good. Ko dan saboda wannan matsayin bai deserve respect ɗinki ba?" Wannan karan da ƙyar ta iya buɗe baki saboda kukan da ke cin ƙarfinta ta ce, He deserve." Ya ce, "Then why are you not respecting him?"
Ta yi shiru. Ya sake cewa, "I am talking to you." Still kasa magana ta yi saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Shi ko ya sake juya ga Sab, ya sakar mashi wani kyakkyawan harara tare da nuna shi da fingers ɗin shi, ya ce, "And you, kai ma baka da girma, baka kama girman ka. Kawai saboda an yi maka deleting abu sai ka ce ita ta yi. Ka san kana son abun, me ya sanya baka yi saving before going out ba? This is going to be very last warning da zan baku. Wallahi duk wani na sake jin wani cikin ku ya ce wani yayi mashi wani abu, duk sai na yi maganin ku. Come and get lost." Tun kafin ma ya rufe baki duk suka juya sum sum suka koma inda suka fito. Anti Sumi da har yanzu hankalinta ke kan abin da take yi ta ce, "Na rasa wannan rigima da ke tsakanin Mimi da Sab a gidan nan. A ce yara kullum cikin faɗa kamar wanda aka haife su a Iraq." Momi na girgiza kai ta shiga yi tana faɗin, "Har yanzu akwai sauran yarinta a tattare da su ne, amma insha Allah wata rana za su daina. Just continue praying for them. Kai kuma Bobby, go and fresh up, sai ka fito ka ci abinci." Bai mata musu ba, ya miƙe tare da kama hanyar flat ɗin shi, walking majestically like a king. Wani dogon corridor na ga ya shiga, sannan ya bi ta wani ƙofa. Kawai sai ganin shi na yi cikin wani falo. Faɗin haɗuwan da tsaruwan wurin is waste of time. Bai tsaya wannan falon ba, ya wuce bedroom ɗin shi kai tsaye, ya rage kayan jikin shi tare da faɗawa toilet. Ni kuma na yi amfani da wannan damar na shiga ƙare ma ɗakin nashi kallo. Komai na cikin ɗakin white ne, daidai da curtains, soaps da carpet da duk farare ne. Sannan ɗakin yana da girman da zai iya ɗaukan almost set of bed bayan wanda already suke zube a cikinsa. Ko ina tsab tsab da shi, ga wani ƙamshi da ke tashi ko ɗakin amarya albarka. A jikin bangon ɗakin ƙaton pictures ne na wani mutumi da ke sanye da uniform a Nigerian Custom, da alama yana tafiya aka ɗauki hoton. A can ƙasa an rubuta Kwal Attahir Adamu Waziri, sai in bracket aka rubuta Controller General, Nigerian Customs Service 2014-2018. A kallon farko da na yi wa mutumin na tabbatar da shi ne mahaifin Bobi, don yana kama da shi sosai, unlike Aunty Sumi da Sabir da suka fi ɗauko kamannin Momi. Asalin shi Bafillatanin Gombe ne, mahaifin shi Alhaji Adamu Abdullahi Wazirin Gombe shine first son ɗin Waziri, sannan yana da tarin siblings maza wanda suka haɗa uba ɗaya, domin bayan shi mahaifiyar shi sai da ta ɗauki lokaci kafin ta sake haifan ƙanwar shi Munubiya, wanda tun daga ita kuma Allah bai sake bata haihuwa ba. Ya haɗu da Momi Nadiya a Kano lokacin tana karatu a BUK. Nan take kuma ya ji yana ƙaunarta, sai da aka kai ruwa rana sosai kafin aka bari ya aure ta, kasancewa ba Bahaushiya ba ce. Sumayya ita ce first daughter ɗinsu, an sa mata sunan only sis ɗin Momi da ta rasu gab da haihuwarta. Sai Bobby da ya ci sunan dad ɗin shi Attahir, shi kuma Auta Sabir ya ci sunan Waziri Adam kenan. Mimi kuma daughter ɗin Anti Sumi ce da younger sis ɗinta mai suna Ilham. Idan muka juya labari za ku ji bayanin komai in details. This is just introduction. Washe gari ya gama shirya kanshi cikin suit as always, ya nufi falo Momi don yin breakfast. Sai dai ya ga mamakin shi Mimi kaɗai ya samu zaune a dining tana pressing phone ɗinta. Sanye take cikin uniform ɗinta complete, da alama ta gama shirin tafiya school. Tun kafin ya ƙarasa dining ɗin da ta hango shi, cikin Igbo ta ce, "Uncle Bobby, Ibolachi, Uncle Bobby, good morning." Ya ce, "Keduka Odi, how are you?" Ta ce, "Adimma, I am fine." Yana gyaɗa kai ya ce, "Where is everyone?" Ta ce, "Anti dai ta shiga kicin yanzu. Mommy da Uncle Sab kuma ba su fito ba." Bai ce komai ba, ya juya ya kama hanyar ɗakin. Mommy zaune ya same ta gefen gado. Waya kare kunnenta ya ƙarasa ciki yayi ya zauna tare da kama hannunta har ta kammala wayan, sannan ya ce, "Ibolachi, Mommy." Mommy ta ɗan ƙirƙiri murmushi tana shafa uban gashin kanshi da ya sha gyara. Ta ce, "Ibolachi, how was your night?" Ya ce, "Fine, Mommy." Ta ce, "Yau ka kusa makara." Ya ce, "Wallahi Mommy, bacci ne ya ɗauke ni kuma baki tashe ni ba." Murmushi ta ƙara saki before ta ce, Ai ba aiki na ba ne tashin ka a bacci Bobi, aure ya kamata kai kawai." Ya ɓata yana turo lips ɗin shi ya ce, "Mommy, stop it please." Tura kanshi ta yi daga jikinta ta ce, "I will not stop. Haka nan kake tunanin zaka yi ta min zaune a gida without getting married? You better wake up 'cause you are dreaming." Sake ɓata rai yayi yana squeezing face ɗin shi kamar zai sa kuka ya ce, "Mommy, please." Dariya ya ba Mommy sosai ganin yadda yake bubbuga legs ɗin shi. Gaskiyan Sumin take cewa ko Sabir bai kai Bobi shagwaba ba.
Sai da ta gama dariyar sannan ta ɗan daidaita face ɗinta ta ce, "Da gaske so nake yi ka yi aure, Bobby. I want to see your kids running all around this house before I die. I really want to see that." Shiru Bobby yayi yana sauraron ta. Bai san me ya kamata ya ce ba, san bai san promising nata abin da ya san ba zai iya ba. Ba wai aure ne bai so ba, a'a, dalili guda ɗaya yake ganin zai mishi katanga da yin aure har abada. Wannan dalilin kuma shine dangin mahaifin shi. Ya san definitely duk ya ɗauko aure dole familin uba su ne suke taka rawan gani. Shi kuma a yanzu ba shi da makiya da suka wuce familin dad ɗinsu. He hates them to the extent that duk wani Bafillatani a duniya yake jin ya tsane shi, especially just from Gombe, saboda munanan abubuwan da suka aikata musu shi da mom ɗin shi da kuma siblings ɗin shi. Wannan dalilin yasa ya yanke ma kanshi hukuncin in dai sai da dangin mahaifin shi za a bashi aure, to ya gwammace ba zai yi aure ba har ya koma ga mahaliccin shi. Wannan shine dalilin da duk 'yan matan da ke rushing ɗin shi baya kula su, 'cause he will never get married. Anti Sumayya ce ta shigo ɗakin tana sanye cikin dogon riga na wani blue lace, ta yi ɗaurin ɗan kwalinta. Das da alama ta gama shirin ofis ɗinta. Ita ma kyakkyawa ce sosai, gata da wani irin haske mai ɗaukan ido, duk da ba kama suke yi da Bobby sosai ba, kana ganin ta zaka gane the same blood ko running a veins ɗinsu. A fuska idan ka kalle ta ba za ka ce ta haifi Mimi ba, saboda kyawun jikinta sak na momin su ne. Ita ma a ido ba kowa ke yadda ta haife su ba, kuma hanyar har yanzu jikinta na da kyau kamar bata fara tsufa ba. Ta ƙaraso ciki tana ɗan hararan ta ce, "Momi, Allah ki daina bari yana kwanta miki a jiki haka. Katoto da shi, instead of ya je ya yi aure shine zai zo yana ma mutane shagwaba like a small baby." Da sauri ya ɗago da kanshi yana kallon Momi, jin again Anti Sumi na magana aure. Smile ya ga tayi, sai ya juya ga Anti Sumi, ita ma ya ga haka kawai sai ya ce, "Haɗa baki kuka yi ko?" Momi ta ɗan dungure mishi kai ta ce, "Ba wani haɗin baki, gaskiya ne kawai, kuma idan baka yi wasa ba da kaina zan samo matar da zan aura maka." Bobby ya wani kwaɓa huska kamar zai sa kuka. Anti Sumi na dariya. Momi kuma miƙewa ta yi za ta fita daga ɗakin ta ce, "Oya, ku fito a yi breakfast." Duk cikinsu ba wanda ya ce komai har ta fita daga ɗakin. Shi ma Bobby ya miƙe, hannayen shi zube cikin pocket ɗin shi, ya saki wani smile da kana gani zaka san na tsokana ne, kafin ya ce, "Anti Sumi, don't worry, dama da akwai wani doctor a hospital ɗina da yake min nacin yana son ki. Ina ganin I will just have to tell to him. In dai da gaske yake, kawai ya fito, ni zan bashi aurenki." Tun kafin ya karasa magana Anti Sumi ta kai masa rankwashi a kai tana dariya, shi ma yana dariya, suka fita daga ɗakin. Jennifer cook ɗinsu na gama jera abinci kan dining, Mami ta miƙe tare da fara serving. Sai da ta zuba ma kowa sai ga Saf ya shigo yana ta yatsa na fuska. Kai tsaye kujeran da ke kusa da Momi ya zauna bayan ya matsar da kujeran kusa da nata sosai. Kawai ya ɗora kan shi shoulder ɗinta yana ɗan yatsa na fuska ya ce, "Momi, I'm sick." Masu sauraro, duka anan na kawo ƙarshen wannan. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.